Abban Sojoji, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 46. A littafin da ya gabata, littafi na 45, mun dakata ne daidai inda hannu Umar ya ɗaga tare da bugun bayan Junaid ya ce, "Ba na hana ka buga bal da yawa ba haka? Tun faɗa zun da na shigo na same ka cikin waɗancan gardawa, sai faman wahalar mun da kai suke yi." A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushi Junaid ya saki tare da ɗagowa tsaye yana cewa, "Ya Umar, zan daina ne, amma yanzu tana sanya ni nishaɗi sosai." Jinjina kai Umar ya yi tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Ko dan ma saboda lafiyarka Junaid, ya kamata ka daina yawan buga ƙwallon nan da kuma ma yawan yin guje-guje." Cikin girmama Junaid ya ce, "Insha Allah ya Umar, zan daina." Dafa kafaɗarsa Umar ɗin ya sannan ya ci gaba da cewa, "Ka shiga ciki ka shirya, za ku fita tare da Azmi da wannan yarinya. Ina so ka kai su gidan Uncle Abu Sufyan, za su yi min aiki ne, kai ma kuma sai ka taya su aiki ɗin." Cike da zumuɗi Junaid ya ce, "To shikenan ya Umar, bari ma na je yanzu nan ma na shirya na kai su. Yawwa my boy." Umar ya faɗi haka tare da wucewa gaban shi. Shigewa Junaid ɗin yayi da gudu-gudu ya wuce shi cikin babban falo kamar ma ba wanda aka gama ja masa kunne akan yin gudu ba. A lokacin Azmi da Sirish kuma sun kammala gyaran kicin ɗin. Kowannensu ya wuce ɗakinsa domin kimtsawa. Da gudu-gudu yake tattaka matattakalar bene a daidai lokacin SGR kuma ya fito, shi ma yana ƙoƙarin saukowa down. Jikinsa na sanye ne da jallabiya fara mai gajeren hannu, abun ba a magana domin dai ya yi masa kyau sosai. Tsayawa ya yana jiran isowar Junaid ɗin domin dai ya yi masa kyakkyawan riƙo. Sai da Junaid ɗin ya kai ƙarshe sannan ya lura da shi. Dan zaro ido ya yi tare da dakatawa da tafiyar, gabansa na wani faɗuwa. Sarai ya san cewa sun hana shi gudu, shi kuma ma abun a jininsa yake. Yadda ka san wanda ma aka sanya ma batiri haka Junaid yake. Tun kafin babban yayin nasu ma ya ce wani abu, Junaid yi saurin cewa, "Ba zan ƙara ba, wallahi na daina." Ya faɗi haka ne yana ɗan rakuɓe fuska yana kallon sa yana kuma zare ido. Eziyar ya ce, "Junaid, na taɓa sa hannuna na a jikinka da sunan ma zan buge ka?" Girgiza kai yayi tare da cewa, "A babban yaya, baka taɓa ba kuma ma bana fata. Ai na san ma ba za ka taɓa bugona ba." Ya faɗi haka da murmushi akan fuskarsa. Eziyar ya ce, "To me yasa kake tunanin cewa ba zan iya bugun ka ba?" Dan cizon bakin shi yayi kaɗan tare da cewa, "Because you love me so much." Ya ƙarasa maganar tare da wucewa cikin sauri yana dariya. Bin shi da kallo kawai SGR ɗin yayi, tunawa yayi da wata magana da aka taɓa faɗa masa cewa kowane ɗan adam yana da lagonsa, kai ma haka lagonka na nan, wato ƙaninka ne Junaid, ya kamata ka kula da shi sosai saboda duk wanda zai kawo maka hari a cikin maƙiyanka, to ina da tabbacin cewa za su ɓullo maka ne ta wurin Junaid. So you have be very very careful. Jikinsa ne ya ɗan yi sanyi, amma ta wani ɓangare kuma yana jin cewa ba zai taɓa barin hakan ta faru ba a matsayinsa na Surgeon General Rafait. A babban falo ya zauna saman doguwar kujera mai mazaunin mutum guda uku. Ya kishingiɗe tare da ciro wayarsa yana ɗan daddannawa yana dubawa, wanda ni kuma ban leƙa ba ma, ballantana in san me yake kallo a cikin wayar tasa. Kuma ma ai ko na kalla ma ina tunanin da yaren Faransa ne, ba iya karantawa zan yi ba, a'a, yaren Spanish dai. Shigowa Umar ɗin ya cikin babban falon, ganin SGR ya sa shi sakin wani fara'a yana cewa, "Ashe kana ciki, yaushe ma ka shigo ban sani ba." Tashi zaune Rafai ɗin ya jin muryar Umar. Kallon sa ya tare da cewa, "Ban jima fa da dawowa ba ne ma. What of you?" Ya tambaya yana kallon sa. Zama Umar ya saman sofa ɗin da SGR ɗin yake suna ɗan fuskantar juna ya ce, "Ni ma yanzu nan fa na shigo. Ban san ma kana ciki ba, ai da na shigo. Dama ina so na ce kun yi waya ne da Eva? Tana so ma ta yi magana da kai sosai ma, ta yi mun magana faɗazun. It is better ma ka kira ta, if not ka san halin ta, ƙaramin aikinta ne ma ka ganta a Najeriya." Dan taɓe baki ya jiya ɗin yi tare da cewa, "Na ga miss call ɗinta, na ma manta na bi kiran ne, that's why ban bi ba." Jinjina kai Umar ɗin yayi kafin nan ya kuma cewa, "Har yanzu ma baka ma yanke shawarar ba ne game da ita? Please brother, ko dan ma saboda Uncle Donald, ya kamata ka sassauta mana dan Allah." Wani irin kallo ya jiya ɗin yake bin shi da shi kafin ya ce, "Uncle ya riga da ya san tsari na, ko shi kansa ya tsawatar mata akan ta daina, amma fa ta ƙi so, ta ƙi so, ta ƙi kuma ji. So ni ban ma san ma ya zan yi na fahimtar da ita ba." Umar ya ce, "Matsalar kenan. Ni abun da ya fi damuna wallahi taurin kanta. In ban da ƙarfin hali irin nata, ta ma za ta ce dole sai kai za ta aura?
Aƙalla Eva ta baka kusan shekaru 10 a duniya, har yaushe ne ma za ta daina wannan mafarkin? Ya tambaya yana kallon shi. SGR ya ce, Umar, da a ce zan iya canza ra'ayina akan mace, to ina mai tabbatar maka da cewa ita ce mace ta farko da ta cancanta ta mallake ni, saboda kusancin da ke a tsakanina da ita. Karab maganar SGR ya sauka a kunnen Serish, wadda fitowarta kenan ta nufo cikin babban falon ɗin. Har ta kammala shiryawa tsaf, ta zumbula wata uwar jallabiya a jikinta har ƙasa maroon color. Hannunta na riƙe da handbag, ƙafarta kuma na sanye ne da flat shoe launin hijab ɗinta. Fuskarta san ma babu makeup, ‘yar hoda ce kawai dai ta ɗan shafa, sai ta murza man baki a laɓanta. Amma fa ba ƙaramin kyau ta yi ba fa. Tsayawa ta yi jiki a mace tana sauraron fitarsu, ko kuma in ce firarsu. San ma ta gaza motsi, har ma sai da Mama Shau Umar ɗin ya ɗago da idanuwansa ya kalle ta. Gabansa ne ya ji ya yi wani mugun bugu. San ma ya gaza ganewa wannan ruɗanin da yake a fuskarta na yarinyar nan in ya kalla yana ba shi mamaki. Serish bata lura da kallon da Umar ɗin yake mata ba. Juyawa Eziya ɗin yayi dan ma ya ga mai Umar ɗin yake kallo. Karab idanuwansa suka sauka akan na Serish, wadda ita ma kuma idon nata na nan akan shi ne. From up to down ya kalle ta kafin nan ya ce, ke zo nan. Gabanta ne ta ji ya faɗi ras, ta yi firgit tana kallon su. Hankali a tashi ta tunkare su, gabanta na wani ɗar ɗar ɗar. Ta ƙarasa da inda suke dab da babban yayin nasu daga da ya kira ta. Hannu ya saka tare da riƙo jalbabar da ke a jikinta saboda tsananin tsoro, sai da masu ta kusa sakin fitsari. Tuni jikinta ya soma kyarma kap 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 kap. Cikin sanyayyar muryar nan tasa ta natsatsu ya ce, menene wannan haka a jikinki? Ya tambaya in a serious matter ba tare da ya aza idanuwansa akan ta ba ma. Murya na rawa sai ta ce, hijabi ce. Masallaci zaki je ne? Ya tambaya yana jiran amsa. A'a, fita za mu yi tare da Anti Azmi. Cire hannuwansa ya tare da nuna mata hanya ya ce, maza ki koma ki cire wannan abun, ba na son sake ganin shi. Cike da mamaki Umar ke kallon SG, har ma dai ya ma gaza yin shiru ya ce, Rafai, nan fa ba US ba ne, Najeriya ce. Kuma wannan shine best outfit da mace ya dace musulma ta yi, domin dai rufe surar jikinta daga jan hankalin mutane a kanta saboda tsaro. Girgiza kai SGR ya yi tare da cewa, ban ma yadda da wannan shigar ba. Shin Umar, ta ya mutum ma zai iya motsi a cikin wannan abun? Ya tambaya yana nuna hijabin jikin Serish. Fashewa da dariya Umar ya kamar ma kamar me. Ganin yadda ma Eziya din ya hakikance akan hijabin da ke jikin yarinyar. Shi a ganin sa ma takura ce, kuma ma mutum ba zai iya motsi a cikin sa ba. Kuma yana kallon cewar yarinyar za ta takura kanta ne kawai. Da ƙyar da ya dakatar da dariyar tasa ya kalli Serish tare da cewa, ki faɗa masa yadda kike motsi a ciki, maybe ma ya fahimta ko? Dan murmushi Serish ta saki, ita kanta abun ya gama ɗaure mata kai. Ɗagowa da hannayenta ta yi tare da cewa, ga hannun hijabin nan, tunda na fiddo da hannun a cikinsa lafiya lau nake motsi a cikinta. Ta ƙarasa bayani tana kallon shi. Jinjina bayan sa a jikin sofa jin tare da cewa yana jin ta tare da cewa, it is okay, you can go. Har ma ta juya za ta tafi Umar ya ce, ya sunanki ne? Juyawa ta ta kalle shi da murmushi a fuskarta ta ce, Serish. Umar ya ce, masha Allah, suna mai daɗi, amma menene ma'anarsa? Ya tambaya yana kallon ta. Kyawawan halayyu na mutum, ta bashi amsa. Ina fata za ki nuna mana waɗannan kyawawan ɗabi'un a cikin gidan nan, har ma ki zama ma alkhairi a gare mu. Umar ya faɗi haka da ɗan murmushi a kan fuskarsa. Duk SGR na sauraron su duk da ya ci gaba dan kawai ci gaba da danna wayar sai fita sabgar. Serish ta amsa masa da cewa insha Allah, sannan ta wuce. Sai lokacin SGR ɗin ya ce, ashe tana surutu har haka. Ashe kana surutu har haka Umar. Kallonsa Umar ya yi tare da cewa, yarinyar ce tana tattare da wani abun al'ajabi a fuskarta, shi ya sanya na sake yi mata magana, kuma ma har nake sakewa na yi mata magana. Ba kowace baƙuwar fuska ya kamata ma a ce kana sake ma irin haka ba. Mata ba sa da tabbas, they are trouble makers, a cewar babban yaya. Yar dariya Umar yayi ba tare da ya ce komai ba. Serish kuwa kicin ta wuce ta zubo musu kofi tare da snacks a plate cikin tray, sannan ta dawo inda suke tare da ajiye musu saman table ɗin. Umar ya ce, thank you, Miss Serish. Murmushi ta yi masa sannan ta juya ta nufi ɗakin Azumi. Tun kan ma ta ƙarasa ɗakin nata sai ga Azumi ta fito, ita ma ta kammala shiryawa cikin atamfa ja. Ta aza babban mayafi milk color launin takalmin ƙafarta. A tare suka fice suna jiran isowar Junaid.
Ba da jimawa ba sai ga Junaid ɗin ya fito daga upstairs yana saukowa down, sai faman zabga murmushi yake shi kaɗai. Jikinsa na sanye ne da haɗaɗɗiyar shadda gezna blue color mai maiƙo, sai faman ɗaukar ido yake, kai ka ce ma wani sabon ango ne. Shaddar ta sha aiki a wuyanta, tsantsara ta aka yi matuƙa. Hannunsa na riƙe da wayarsa haɗe da key ɗin motarsa. Lokacin da ya ƙarasa saukowa daga saman stairs ɗin, gaba ɗaya Marshal Umar da SGR suka bi shi da kallo. Zagayawa ya inda babban yayin nasu yake, yana isa ya manna mishi kiss a gefen fuskarsa, sannan ya ce, "Zan fita, sai na dawo." Ko amsawa bai jira ba, cikin sauri ya lallaɓa ya fice yana cewa, "Ya Umar, kai masa bayani, mu mun wuce, kaji." Girgiza kai kawai SGR ya san ma ya kasa magana, wato Junaid ya san cewa zai iya dakatar da shi daga fita, shine ma ya dabarar tserewa akan cewa a yi masa bayani ko? Murmushi Umar ɗin ya sake tare da cewa, "Junaid kenan, komai nashi fa yana burgewa. Ya cika ƙiriniya ga shegen wayon tsiya, saboda kada ma ka hana shi fita shi yasa ma ya gudu bai jira ma amsar ka ba." Yayi maganar yana kurɓar kofi ɗin da ke sayar shi ɗin ta kawo musu a kofi. "Ina za su je ne wai?" SGR ɗin ya tambaya yana kallon sa. Umar ya ce, "Gidan Uncle Abu Sufyan na aike su. Ina so zan yi amfani da gidan ne, akwai wasu marayu da zan zuba a cikin su kwanan nan." SGR ya ce, "Umar kenan. Me yasa ma baka sanar mun ba to? Ko ni ba buƙatar gudumawa ta ne?" Ya faɗi haka yana kallon sa. Murmushi Umar ya saki, dama sun saba in dai irin haka ne, ba sabon abu ba ne a wurin su. Muddin ma magana ta haɗa su, lokacin da wani zai taimaka ma wani, to dole ne ɗaya zai ma ɗaya gori. Wato ni ba ka son ni ba a samu ladan ko kuma ba ka son ni ma in saka nawa hannun jarin a ciki ko? To wannan tsakankanin su ne su ya su. Muddin aka ce aikin lada ya samu, to har rububi suke yi wurin ba da taimakon su. Kowa burin shi a ce da dukiyarsa ne za a yi amfani wurin ba da tallafi, san ma ba sa gajiya da irin wannan. Kaji masu yi dan Allah, shi yasa dukiyar tasu kullum ma hawa take kamar mame. Aƙalla su kansu ba su san adadin gidajen marayu da suka buɗe ba a ƙasashe daban-daban, kuma ma suke ɗaukar ɗawainiyarsu da komai kuma a cikin aljihunsu. Manyan asibitoci kuwa da suka buɗe babu iyaka wanda suka ajiye domin kulawa da mutanen wannan ɓangare, wanda su ma duk kyauta ne ake duba marasa lafiya a cikinsu sai ƙalilan. Ga makarantu nan na marayu da marasa hali da suke da su babu adadi. Wannan fa ba komai ba ne daga cikin aikin alkhairinsu, kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke na taimako. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka wanda za mu amfana da shi kuma 'yan uwanmu musulmai ma su amfana da shi da ma abokanan zaman mu Kiristoci. Ba irin arziki da mutum zai mallake shi kaɗai ba. Kaga ko a cikin gidansa fama ake. Ban gane ba. Wani ko a cikin gidansa fama ake da shi, ballantana ma har na waje su samu su amfana. Wato ko a cikin gidansu ba lallai kowa ya amfana ba, ba ma lallai ma na gidan su amfana ma da dukiyar ba, ballantana ma har na waje su amfana. Wannan kenan. Gidan Abu Sufyan, haɗaɗɗiyar daula aljannar duniya, tun daga kan tankamemen gate ɗin gidan golden color and brown, Serish ta saki wani baki tana kallon ikon Allah. Ba don komai ba daga gidan abban sojoji ta fito, ba don daga can ta fito ba, da fa sai ta ce wannan gida a Dubai yake. Tsayar da motar da Junaid ɗin yayi ne a bakin gate ɗin, sannan ya fita daga cikin motar ya nufi jikin gate ɗin. Tun kan ma ya isa ya danna madanni da ke a jikin key ɗin gidan, a hankali gate ɗin ya soma zugewa da kanshi, da ƙyar da ƙyar yake tafiya saboda gidan ma ya jima ma ba yi amfani da shi ba. Tunda Abu Sufyan ya bar Najeriya a fusace gidan yake a haka a ƙarƙame. Ganin ma zai ɓata musu lokaci ne yasa Junaid ɗin sanya hannuwansa yana ƙoƙarin tura shi da ƙarfinsa don ya yi saurin buɗuwa. Ai kuwa nan take zufa ta soma wanke masa kamar ma wanda aka watsa ma ruwa a fuska, dama kuma jikinsa ba na wahala ba. Muryarsa kamar ma zai yi kuka ya ce, "Aunty Azmi, wai ba za ku fito mu tura tare ba? Wallahi ban iyawa ne kaɗai, nauyi garai." Jin hakan ya sa su fitowa daga cikin motar suna faman tiƙar dariya. Azumi ta ce, "Haba Junaid, wannan fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ai, wannan fa ƙaramin aiki ne. Sai ka ce ba namiji ba, haba haba, kar ka ban kunya mana. Be a man, haba dan Allah, haba jarumi na." Kallon Azumi yana faman sauƙi haƙi ya ce, "In dai sai na tura wannan jibgegen gate ɗin zan zama namiji, to wallahi Allah a bar ni a jinsin mace ya fi min ma, ya fi min kwanciyar hankali." Fashewa da dariya Sirri ta yi har ma tana dafe ciki jin abin da Junaid ɗin ya ce.
Wato in dai har sai ya tura wannan gate ɗin ne zai zama shi cikakken namiji, to ya yadda kawai ya ci gaba da zama a macen shi. Aiko wannan fashewa da dariya da Sirri ta yi fa har tana dafe ciki jin abin da Junaid ya ce, harara shi kuma ya watsa mata yana hura hanci. Azumi na isa jikin gate ɗin ta ce, "Matsa to ka gani Junaid, ni bari ma in zama namijin, ni kaɗai ma zan tura shi." Jin hakan ya sa Junaid ɗin matsawa suka bata wuri don ta jaraba. Gefen Serish ya koma ya tsaya, suka zuba ido suna kallon Azumi. Hannu ta sanya sannan ta soma tura gate ɗin, nan take kuma ya tafi da gudun gaske ya karasa zuge kanshi. Zaro ido Junaid ɗin ya da Serish suka yi cikin tsananin mamakin ƙarfin hari ƙarfi irin na Azumi. A ruɗe Junaid ɗin ya ce, "Anti Azumi, ta yaya hakan ta faru? Ni na fa kasa tura shi, amma ki kina aza hannuwanki a gate ɗin nan Allah ya buɗe." Murmushi Azumi ta sake tare da nuna masa damtsin hannunta ta ce, "Tsohon ƙashi kenan, ba irin naku ba na 'yan shila." Fashewa suka yi da dariya su duka kafin nan daga bisani suka koma cikin mota. Junaid ya shigar da ita cikin gate ɗin gidan kai tsaye ya yi parking ɗinta a harabar gidan. Shin kuna tunanin cewa Umar zai samu damar ɗauko su Husana da Jihad daga gidan Anti Babba kuwa? Bayan sun fita daga motar, kai tsaye suka nufi hanyar da za ta sada ka da babban falon gidan. Serish sai faman bin ko ina take da kallo, a ranta tana cewa, "Tab, mace ta samu wannan a matsayin gidan aurenta, ai kawai dai ta bi mijinta sau da kafa. Ta yi addu'a, don ma ni gaskiya na mallaki wannan hamshakin gidan a matsayin gidana, ko ƙofar gida bana leƙawa sai in ta kama." Sai faman zancen zuci take ita kaɗai har ma suka ƙaraso wurin wani bene mai kanan naɗe. Hawa Junaid ya yi sannan Azumi ta bi shi, ita ma Sirri ta bi bayansu. Sai faman jinjina kai take yi tana cewa, "Lallai ne aljanna sai mai rabo, aljanna ta tabbata ta mai rabo ce." Da ƙyar take tattaka matattakalan bene saboda gajiya, don ma yana da ɗan tsayi ba laifi. Bayan sun kai ƙarshen shi ne wata haɗaɗɗiyar ƙofa ce wadda kai tsaye in ka bi ta za ta sauke ka ta kai ka wani upstairs inda main falo ɗin gidan yake. Key Junaid ɗin ya sanya ya buɗe wannan ƙofa sannan suka shiga cikinsa. Wurin ya haɗu fa, an ƙawata shi ne a haka ma wai babu furnitures a cikinsa. To, ina ga an sanya mishi kujeru da sauran abubuwan ƙayatarwa, in an sanya a wurin nan kan ya wurin zai zama ne. Ba tare da ɓata lokaci ba Serish ɗin ta buɗe handbag ɗinta. Memo ta ciro tare da biro. Junaid da Azumi suka dinga dudduba falon suna karanto mata abun da za a buƙata a cikinsa. Ita kuma tana rubutawa a cikin memo ɗin hannunta. Bayan sun gama da falo kaf, suka lissafa duk wani abu da za a sanya ma wannan wuri. Sannan a cikin babban falon akwai bedrooms guda biyu, guda biyar, sorry. Ƙofofinsu na nan a cikin falo ɗin. Ciki-ciki suka dinga shiga suna dudduba ɗakunan, masu girman gaske ne ɗakunan. Nan ma Azumi ta faɗa ma Serish ɗin duk abin da ya kamata a buƙata na wannan wuri wanda ya kamata da a yi amfani da shi a ɗakunan, irin su furnitures da dai sauran abu da ba za a rasa ba a ɗakunan, su ma aka biya ka rubuta. Daga nan kuma suka sauko downstairs. Shi ma bene ne zai biyo da kai ƙasan. A gajiye dai Serish ta kalli Junaid tare da cewa, "Don Allah wannan wani irin gida ne haka Junaid? Ni fa na rikice wallahi. Mun shigo ta upstairs, yanzu kuma ma ga mu a downstairs. Yanzu ta ina ma za mu bi mu fita to? Ba dai sai mun koma ma upstairs ɗin ba, don wallahi ƙafafuwa na a sankare suke, a haka suka hau, ko wahala ma Allah na sha." Junaid da fuskarsa ta yi wani jajir ya gama cika ya batse saboda wuyan yunwan da yake ji. Ga gajiya duk ta bi ta dabaibaye shi, da ƙyar ya iya cewa, Wannan ai damuwar ki ce. Ni ke wannan ne damuwar ki, ni ta ciki na ma nake yi. Yaushe ma har ma muka kammala muka dawo muka koma gida daga nan dan Allah? Babu abin da zan ƙara yi Allah, ku je kawai ku ƙarasa sauran aikin, in kun kammala ma ku yi min magana mu tafi. Wuri ya samu a sitting room ɗin da ke a downstairs ɗin, saman wani benci ya zauna. Da alama ma tun lokacin da aka yi ginin gidan aka bar bencin a wurin, don akwai tarkacen kayan aiki da aka bari, irin dai abin da ba za a rasa ba in an yi aikin gida ɗin nan. A cikin sitting room ɗin akwai ƙofofin bedrooms guda biyu, sai kicin mai girman gaske. Sun sha aiki kaf, sai da ma suka zazzagaye gidan bayan sun tabbatar sun binciki ko ina, sun dudduba abin da ya dace duk. Duk kafan Serish ta bi duk wani abun da aka bata umarni ta rubuta, to ta rubuta, domin da kafanta ake tafiya. Ana cikin kiran sallar magariba suka bar gidan, kowa a gaje yake ga yunwa. Suna karasawa gida, daga babban falo kowa ya wuce ɗakinsa. Shaf shaf Junaid ya tuɓe kayan jikinsa ya faɗa toilet don yin wanka. Haka ita Haka ita ma Sarish ɗin tana shiga ɗakin nata bayan ta yi wurgi da handbag ɗinta saman gado tare da memo da biron duka. Kai tsaye ta tuɓe jalbab ɗin da ke a jikinta, ta cire rigar jikinta, cikin sauri ta faɗa toilet domin yin wanka. Alwala ta fara yowa tare da fitowa ta fito ɗaure da tawul, ta wuce wardrobe ta ciro wata doguwar rigar mara nauyi ta zira a jikinta. Da ƙyar ta samu ta yi sallah, bayan ne ta idar ta kammala ta baje saman gadonta, ba ta ƙara sanin me ke faruwa da ita ba, san mata ma manta da batun jera abinci a dining. Ga na babban yaya kuma da za ta kai mishi har ma ɗakin baccin shi, kawai bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Azumi ce kawai dai ta yi ta ƙoƙarin fitowa bayan ta canza kayan jikinta, tunda ma ta leƙa ta samu Sirri ɗin na jan minshari na wahala, bata ma tashe ta ba, kicin kawai ta wuce ta shirya musu abincin dinner ɗinsu, ta dinga kaiwa a dining tana jerawa har ta kammala. Da ƙyar Junaid ɗin ya samu ya fita, sai da ma ya ci ya cika cikinsa sannan ya wuce masallaci domin gabatar da sallah. Sai bayan sallar isha'i sannan Sirri ta farka tana faman zazzara ido. Agogon bangon ɗakin ta duba, kusan ƙarfe 10:30 cif. A razana ta miƙe tana faman dafe ƙirji tana cewa tuna cewa bata kai ma SGR ɗin dinansa ba. Cikin sauri ta ɗauko mayafi a wardrobe ta kai. Babban rafi ne sosai da ruwa ke gudana a ciki yana kaiwa da komowa. Ruwan rafin gashi nan ja kalan ƙasa. Ta bakin rafin kuma duwatsu ne manya-manya da ƙanana-ƙanana masu kyau. Ruwa na zuwa na hawa kansu yana komawa, ga mataye manya-manya da yara sama da su 100. Dukka an kacame gaban rafin ana wanki yanda ka san gasan wanki ake, ana hayaniya ana waƙe-waƙe da abubuwan da ba za a rasa ba da iface-iface. Wani dan kwaleliyar rana da ake koɗawa da ya fito mai zafin gaske ya haska ko'ina, hakan ya ƙara wajen kyau. Zaune kan wani dutse wata 'yar matashiyar budurwa take, ga uban kaya a gabanta da ta wanke, ga kuma wasu masu uban yawa a gefenta da ba ta riga da mata wanke ba. A hankali dai zufa ke gangarowa daga gefen fuskarta suna ɗiɗɗiga a cikin ruwa wanda take wanke da su. Wasu 'yan mata guda biyu ne tsaye a kan wani dutse a bayanta, suna sanye ne da zani daban riga ma daban. Sai wani koren ɗan kwali a kansu, hannayensu kuma duka riƙe da rake. Suna sha suna kalle-kallen sauran matayen da ke wanki a wajen. Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "Rakiya, wallahi mu za mu ci wannan gasar. Don Allah kalli su Lami da Tani, ko rabin wankin nasu ma ba su yi ba." Wacce aka kira da Rakiya juyawa ta yi ta tofar da raken da ke a bakinta, sannan ta kalli wacce ke zaune a gabansu da ta ba su baya tana wankin kaya ta ce, "Wai ke ba za ki yi sauri ba Farra? Sai su riga mu ne? Ƙara saurin ki ƙara ki sauri ki ƙara sauran wankin." Ana faɗa mata ka ta ƙara saurin wankin ba tare da ta ce musu uffan ba. Rakiya ta ja tsakin takaici ta kalli ƙawarta ta ce, "Wallahi kamar ma na kashe yarinyar nan haka nake ji. Sai na tabbatar da na wulaƙanta ta a ƙauyen nan Attine." Zubar da tsakin bakinta ta yi, irin tsakin nan dai wanda ake ko kuma mu ce dusar rake. Ta ce, "Yo, wulaƙantawa kuma na nawa, me ya rage? Bayan ku riga da kun kurmantar da ita. Gashi kuma ta riga ta zama jakan gidanku." Ta taɓe baki ita ɗayar tana kallon bayan yarinyar ta ce, "Ke, ki da sauri ko wallahi ki ci bara ki ci abincin rana da na dare ba duka. Kin san mahalin 'yan gidan da kike ba, wallahi ba ma sai ma an faɗa miki ba. To, don haka ma ke da sauri." Duk maganan da suke tana jin su, ba ta ce musu komai ba, sai ƙara saurin wankin da take yi. Ta gaji, tun safe take wanki. Tun jiya ma za mu ce bakinta bai gama abinci ba, aiki kawai take, amma duk da haka yanzu ana mata barazana da ba za a ciyar da ita abinci na safe ko kuma mu ce na rana da kuma na dare ba. Duk da ma fa tun jiya bata ci abinci ba. Wannan daga cikin labarin Farra kenan kaɗan daga ciki, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku sabon labari na wanda zai ke zuwa muku a tashar mu da masoyin mu TV, wanda ni ne mamallakin tashar. Ko kuma kuna iya samun shi a daura da tashar Lau, wato daidai kan U-turn, shagon mu da masoyin mu Cosmetics wanda aka buɗe aka yi amfani da sunan mu da masoyin mu Cosmetics. Kuna iya dubawa a wurin, akwai kwamfuta, ana iya tura muku Farra a wurin. Daura da tashar Lau, kusa da U-turn na kan tashar Lau ɗin, yamma za ku duba, yamma da kwalta ɗin, a daidai kan U-turn ɗin. Kar ma ki sha wahalan tambaya, juya kusa da mai gyaran janareto za ki kalla, mai gyaran injuna na janareto, irin injuna na wuta. Wato ko daga ina kike, Za ki siya man shafawa, turaren fesawa, jan bakin gogawa a fatan baki, kai har ma na sawa a can ciki, wato shi turaren na jiki. Ana iya bambance miki turaren jiki da na fata da na kaya da na wuya da na lungu da saƙo da ma wanda kin san turaren akwai wanda za a amfani da shi ta wannan ɓangare, akwai wanda za a amfani da shi ta wannan ɓangaren. Sannan akwai 'yan kunne, akwai sarƙa, akwai, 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 akwai. Do dai wannan dai ba filinsa ba ne, za mu haɗa littafi na gaba. A cikin Farra za ku ji komai. Wannan kaɗan daga cikin littafin Farra, Abban Sojoji na 46 a nan wurin ya dakata. Littafin da kuka ji littafin Farra, labarin wata baiwar Allah 'yar karkara, wanda a zan kawo muku shi kamar da na sanar da ku a inda za ku zo ku neme shi. Wannan mutanen yankin jihar Taraba kenan, wanda ma musamman ma 'yan garin Jalingo. Iya nan gurin za ku iya nema, ko kuma asalin shagon da kuka sani na Sadiq Namiji One, wanda yake ka bar tashar Lau za ka tafi a layin 'yan nono daidai wajen masu sai da tukanen ƙasa, inda dai kuka san shi a da yana nan. Ban tashi a wurin ba, ina nan. Yawwa, sai mun haɗu da ku ko? Na sallame ku a nan.